Baya mun tsaya ne a inda hannu Mai Martaba ya ɗaga masa alamun ya yi shiru kafin ya juya ga Yazid cikin wani irin yanayi na sanyin jiki da kalamai yana faɗin, "Shin Yazid, abin da ɗan uwanka ya faɗa gaskiya ne?" Sai da ya ja numfashi kafin ya ɗago yana kallon Yasir, shi ma jikinsa a sanyaye da cewa, "Haka ne Abi, amma" Hannu Mai Martaba ya ɗaga masa yana dakatar da shi gami da girgiza masa kai. Cikin murya mai rauni ya dakatar da shi. "Ya isa haka, ba sai ka ƙarasa ba." Shi ma ko kafin ya ci gaba da magana tuni Hajiya ta kalli Mai Martaba cikin rashin fahimtar inda maganganun suka nufa ta fara magana. "Wai ɗan Abdu, mene yake faruwa ne haka da ban sani ba? Shin da bana nan wani abu ya faru amma kuka kasa sanar da ni?" Shiru duka suka yi ba tare da sun yi magana ba. "Ku sanar da ni mana, kuka yi shiru kuna sunkuyar da kai ƙasa." Ƙwaƙƙwaran motsi an kasa samun mai yi a tsakaninsu, sai kallon kallo kawai da suke a tsakaninsu. Juyawa Hajiya ta yi kan jikokin nata ta kalle su kafin ta tsayar da idonta a kan Yasir. "Kai ɗan albarka, zo ka faɗa min nan, tunda iyayen naku su ba sa son na sani." Ɗagowa Yasir ya kalle ta yana nuna kansa. Girgiza masa kai ta yi tana tabbatar masa da shi ɗin take. Nan fa shi ma ya waiwaya ya kalli umminsa kana ya juya ga Yazid. Idon Yarima a kansa ya kafe shi da ido yana jiran ya ji mai zai ce. Ɗauke kansa ya yi ya juya ga Hajiya cikin wani irin yanayi ya furta. "Hajiya, ki yi haƙuri don Allah, amma ba ni ya kamata na sanar miki ba. Idan kuma har na ce zan faɗa yanzu na san kawai zan yi rashin kunya ne, tunda su ma su Abba ba su sanar da ke ba." Riƙe baki Hajiya ta yi tana kallon sa da jinjina abin da ya faɗa. Ko da ganin an rasa mai sanar mata, kawai sai Hajiya ta shammace su ta rushe musu da kuka. Cikin kuka ta fara magana. "Shi kenan kuma ni tawa ta ƙare. Duka saboda ba kwa so na shi yasa kuke min haka? Yanzu a ce gaba ɗayan ku wani abu ya faru don bana nan sai a kasa sanar min? Shi kenan ai duk don bani da muhimmanci ne shi yasa. Allah ya kawo sanadin da zan tafi na bar ku ku huta tunda haka kuke." Jugum-jugum suka yi suna kallon Hajiya cikin kwanakin kam gaba ɗaya banda rikici babu abin da take musu. Yazid da Yasir ne suka yi ƙarfin halin nufarta suna ba ta haƙuri. Da ƙyar suka samu kanta ta yi shiru tana goge fuskarta. "Don Allah Hajiya ki yi haƙuri, wannan fa duka wani al'amari ne da ya faru a shekarun da suka gabata. Wanda na tabbata tun a lokacin da wani ya sanar miki cewa za ki yi a dawo da ke gida. Wanda mu kuma mun san matuƙar kika dawo lamarin zai sa ki tada hankalinki. Shi yasa kawai muka yi shawarar ki zauna can zuwa wani lokaci." "To ni ɗan Abdu, idan ba za ka fito ka sanar da ni wannan maganar da kake ta ƙumbiya-ƙumbiya a kanta ba, ai gara ma baka fara bani labarin ba." Girgiza kai Mai Martaba ya yi yana ɗan murmushi kafin ya soma warware mata duk abin da ya faru a lokacin da ta tafi Umara. Wadda ta silar faruwar al'amarin ne Mai Martaba ya sa aka bar ta can ƙasa mai tsarki har na tsawon shekaru da sunan ta samu hutu a can kafin wani lokaci. Lokacin da ya gama bata labarin tuni har ta gama zuwa wuya. Tsabar fushin da take ciki a lokacin kamar za ta fashe. Wayarta kawai suka ga ta ɗauka cikin abin da bai wuce shuɗewar sa'o'i ba ta kara wayar a kunnenta. ‘Yan mintuna tsakani ta fara magana cikin faɗa-faɗa. "Wato Adda, dama kin san abin da kuka shuka shi yasa kuke son yanzu mu haɗa yaran nan aure? Wato wannan karon saboda kun san illar da kuka min shine kuka juyo ta wannan hanyar ko? Duk da kun sake rusa rayuwar yaron da kuka zalunta shi yasa kika biyo ta hannuna don na sa a tursasa shi ko da baya so sai ya aure ta? To wallahi ba zai yiwu ba. Maganar aure ce ni ma da kaina na fasa ta da ku, ko da kuwa ita ce autar mata, ban ga me Yazid zai yi da ita ba. Cikin manemanta da take iƙirarin tana da su sai ku duba mata wani ku aura mata. Amma jikana kam wallahi ya fi ƙarfinta." Tana zuwa nan ta katse kiran tana huci kamar wadda ta yi dambe. Sai da ta ɗauki lokaci a haka kafin ta tsayar da kallonta kan Yazid da shi ko kula da abin da Hajiyan ke yi bai yi ba. Cikin sanyin jiki ta kira sunansa tana dafa kansa da ya sa shi saurin kallonta. "Ka yi haƙuri ka ji Yazidu, ka yafe min. Tun farko ban san haka abin ya faru ba, kuma cikin iyayenka babu wanda ya faɗa min ko da wasa. Da ban tursasa ka ba tun farko. Ka yi haƙuri ka ji ɗan nan. Allah ya bi maka haƙƙinka ya yi maka canji mafi alkhairi. Ubangiji ya ƙara tsare min ku baki ɗaya." Murmushi kawai ya iya yi mata haɗe da lumshe idonsa sannan ya ɗauke kansa daga kallonta da yake.
Mai martaba kuwa tun da Yasir ya buɗe aiki ya kuma tabbatar haka maganar take, sai ya yi shiru ya kasa cewa. Yadda ya fushi da Fara akan maganar da abin da Yazid ɗin ya dinga yi yanzun, duk sai yake jin bai yi wa ɗan nasa adalci ba a karo na biyu. Ga Fulani ma haka ce ta faru, ita ma tunda ta ji maganar ta koma wata shiru, sai bin sa da kallon tausayi kawai take, ta kasa faɗin komai. Da ƙyar mai martaba ya gyaran murya kafin ya fara magana. Da farko dai za mu fara da ban haƙuri ga Hajiya bisa ɓoye miki wasu al'amura da suka faru a baya, da har hukunci ya biyo baya duka ba tare da mun sanar miki ba. Sai dai hakan ya faru ne a sakamakon ba ma so ki ɗaga hankalinki, kasancewar lokacin ba cikakkiyar lafiya ne gare ki ba. Saboda haka muna ƙara neman afuwarki. Tabbas mun yi laifi, amma a yi mana afuwa. Ai babu komai tunda yanzun na sani, kuma alhamdulillah da Allah ya sa dukkanmu ba mu yi gaggawa ba wajen hukunta yaron nan. Tabbas da Ubangiji na tabbata ba zai yafe mana ba, saboda mun zalunce shi matuƙar da a ce mun tursasa shi sai ya auri tambaɗaɗɗiyar yarinya. Amma mu gode wa Allah da ba mu haɗa iri da ita ba. Sun ɗauki lokaci mai tsayi suna sake gutsura maganar kafin Hajiya ta fara sallamar su Yasir. Fitowarsu cikin ɓangaren nata ba su zarce ko'ina ba sai nasu apartment ɗin, ba tare da wata magana ta shiga tsakaninsu ba har suka isa. Sai dai kowannensu da ka kalle shi za ka gano yanayin farin cikin da ke shimfiɗe a saman fuskar nasu. Can a gidan Adda kuwa, lokacin da Hajiya ta kira ta, dawowarta kenan daga Hajj Camp. Sanda ta ajiye wayar cikin ɓacin rai ta waiwaya inda Ladidi take tana kallon ta kafin ta magantu. Ladidi, shin me kuka yi da kuke ɓoyewa ba kwa so na sani? Ta jefe ta da tambayar. Kame-kame ta fara, nan Adda ta kafe ta da ido tana kallo. Shin za ki min bayani ne ko kuwa sai na ɓata miki rai? Adda, ni fa ban yi komai ba, wani ya kira ki ya ce na yi wani abu ne? Kallonta take mai kama da harara, sai dai bata ce mata komai ba sai sake ƙare mata kallo da take tana kuma karantar ta. Shin Hajiya za ta miki ƙarya ne? Girgiza kai ta yi alamun a'a. Nan Adda cikin ɓacin rai ta ci gaba da magana. Wato halin nan naki ne ba za ki canza ba ko? Tun asali turbar da kika ɗora zuciyarki a kanta kike. Ke wace irin shaiɗaniya ce ne da sam ba kya jin bari? Ni fa Adda na faɗa miki ban yi wani abu ba, ki yarda da ni mana. Ta ya kuwa zan yarda bayan na fi kowa sanin halinki? Kin ga idan baki bi duniyar nan a sannu ba, wallahi ina mai tabbatar miki wata rana abin da za ki gamu da shi sai ya wuce zaman kurkuku. Jinjina kai ta shiga yi tana ƙunƙuni kamar wata yarinya, sai ‘yan maganganunta take a haka. Ki fito fili ki faɗa a duk abin da ke bakinki, ba wai ki tsaya kina min ƙunƙuni ba. Ai ni dama tuni kika gama raina ni tunda kin ga muna kai ɗaya da ke. Allah ya sani ni ban baki tarbiyya irin wannan ba. Amma ki je ke da Allah. Duk abin da kike yi yanzu kina ganin daidai ne, wata rana za ki gane gaskiya idan kina da rabon ganewar. To wai ke Adda, shikenan daga mutane sun gaya miki magana sai kawai ki hau kai ni ki zo kina min faɗa bayan baki san komai ba? Iye, lallai Ladidi ta kai miki. Yanzu ne kike kallo kina faɗa irin waɗannan maganganun ko? Shikenan, na gode. Ai ladan haihuwa kike biya na yanzu. Amma ki sani gobe ko kina so ko ba kya so sai mun je masarauta na bi ba'asin abin da ya faru. Na san dole tun da Hajiya take irin wannan faɗan akwai wani abu da ya faru da bana nan. Kuma ko rantsuwa na yi babu kafara, na san ke ce shaiɗaniyar. Kam Adda, gaskiya babu inda za ni, ku dai ku je da kuke da alaƙa da su, amma ni me zai kai ni? Idan kin ga baki bi mu gobe ba, wallahi ki ƙaddara mutuwa kika yi, amma sawuna sawun ku sai na tusa ku a gaba mun je na bi ba'asin faɗan Hajiya. Haka kawai a kanki ba zan ɓata da ahalina ba. Wallahi dole ne ki bi ni mu je ko kuma ki san na yi. Duk faɗan da Adda ke yi da mita a lokacin duka tana yi ne ba don komai ba sai don duk Ladidin ta faɗa mata abin da ya faru. Amma ina, abu ya ci tura don ta baɗe idanunta da toka ta ƙi faɗa. Washegari tun da safe Adda ta shirya, haka Aisha ma ta sa ta ta shirya, sannan suka zauna falo suna jiran fitowar Ladidi. Sun shafe mintuna aƙalla sama da 40 suna dakon fitowarta amma shiru. Aisha Adda ta sa ta duba mata ko ta shirya fitowar ne ya gagara. Sanda ta isa bakin ƙofar ɗakin nata nan ta iske ta kwance, ko tashi ma bata yi ba, tana ta faman bacci. Komawa ta yi ta sanar da Adda halin da ake ciki, ranta ne ya sake ɓaci, nan take ta miƙe ta nufi hanyar ɗakin nata. Tana shiga bata tsaya sauraron komai ba ta daidaici cinyarta ta lafta mata duka a gurin. A firgice ta miƙe zaune tana soshe-soshe saboda hakan ya shige ta. Sai da ta gama wartsakewa tukun idanunta suka sauka akan Adda da ke tsaye tana jifanta da mugun kallo.
Wato saboda raini shine yasa zaki samu mu yi ta jiran ki mu ba yaran ki ba. Yo ko hadiman ki kika mai da mu ai ba ma ɓata lokaci haka akan jiran ki ba. Ni fa Adda na faɗa miki ba za ni ba. Da can ban ga abin da ya kai ni gidan ba sai yanzu kawai ki sa ni zuwa. Ni babu abin da zai kai ni cikin wannan baƙin gidan. Ba za ki ba kika ce ko? Girgiza kai tayi tana kallon wani gurin daban. Wallahi kin ji na rantse matuƙar baki bi ni mun je ba, ki tabbata sai dai ki sauya wata uwar amma ba ni ba. Haka nan kin san gidan nan nawa ne ko mallaki na. Haka za ki tattara ki bar min gidana don ban ga ni ma amfanin zama da ke. Kallon Adda tayi tana son tabbatarwa shin abin da kunnenta ya ji haka yake ko kuma Addan ce ta faɗa. Ga mamakinta tana ɗagowa ta ga Adda har ta juya ta kama hanyar fita a ɗakin tana cewa, minti 10 na baki ki same mu a falo. Matuƙar kika haura haka ki tabbata za ki bar min gidana ne. Tana kallo Adda ta sa kai ta fice a ɗakin. Nan fa ta yi tsuru-tsuru a gurin zuciya cike da tunani shin ta bi Adda ko kuwa za ta bi ra'ayin zuciyarta ne kawai ta tattara ta bar gidan kamar yadda ta buƙata. Royal Palace. Shigowar motar Adda da Aisha ke driving ta samu guri nan a harabar ƙofar fada ta yi fakin. Sannan suka fara takawa da ƙafa zuwa cikin gidan. Duk sauran da za su wuce bayi ne cikinsu, haka nan sai gaishe su ake ta yi duk inda suka bi. A haka suka ƙarasa wuce zaurukan suka ɓillo cikin gidan. Ɓangaren Hajiya direct suka nufa don dama abin da ya kawo su kenan ba tare da sun biya ta sauran gefen ba bare su gaisa. Tun daga sallamar su da Hajiya ta jiyo a ƙofar da ta kuma ɗauki muryar su ta ɗauke kai. Ba dan dai Hajiya ta san amsa sallama wajibi ba ne, ina tabbatar da a lokacin babu dalilin da zai sa ta amsa musu. A ciki-ciki ta amsa ba tare da ta ko kalli inda suke ba bare su sa ran za ta magantu. Tun daga shigowarsu da yanayin da Adda ta gani a fuskar Hajiya ya sake sawa ta fahimci lallai akwai damuwa. A haka dai ta tausashi ranta suka ƙarasa har inda Hajiyan take. Kana suka samu guri suka zauna. Adda ce ta fara gaida Hajiyan tun daga yanayin yadda ta amsa mata da yadda take ɗauke mata kai sai duka ta ji bata ji daɗi ba. Haka ko da Ladidi da Aisha suka gaishe ta ƙin amsawa ta yi kawai ta juyar da kanta. Gyara zama Adda ta yi ta fuskanci Hajiya kafin ta fara magana. Hajiya, Allah ya sani tun daga jiya da kika kira ni a waya kina faɗa na kasa fahimtar dalilin faɗan nan naki. Ni dai ba ni da masaniya akan takamaiman abin da ya janyo hakan. Wannan ya sa yau na wanko ƙafata takanas domin bin ba'asin faruwar haka. Don Allah kina yi wa Allah da manzonsa ina so ki duba girman waɗanda na haɗa ki da su. Ki taimaka ki min bayanin laifin da na miki da har ya janyo kin kira ni kina irin wannan faɗan. Ba tare da Hajiya ta kalle ta ba ta taɓa baki kana ta fara bata amsa. Yo ai Adda, idan har kina son sanin abin da ya faru ne ba ta kaina ya kamata ki fara bin ba'asin maganar ba. Sai ki bari ki fara bincikar waɗannan halittun na gabanki kafin ki zo min da maganar baki sani ba. Shikenan Hajiya, na gode, amma ki sani tun farko kafin na zo nan sai da na tambayi ita Ladidin amma ta ƙi cewa da ni komai. Hasali ma sai ƙumbiya-ƙumbiya take min. Wannan dalili ya sa na sako su a gaba muka zo. Na tabbatar duk maganar da za ki faɗa babu yadda za a yi wani cikinsu ya musa ta tunda a gaban idonsu ne. Shikenan ai tunda sun kasa faɗa miki sai ki tattara su ku koma dan ni ma ban ga amfanin yi miki bayanin ba. Roƙonta Adda ta yi ta fama tana haɗa ta da girman Allah duk akan tana son ta faɗa mata. Sai da ƙyar sannan Hajiya ta kalle ta tana cewa, shikenan zan sanar da ke abin da ya faru tunda dai kin kafe sai na faɗa miki. Zan faɗa daga nan kuma sai ki yanke hukunci da kanki. Tiryan-tiryan Hajiya ta fara zayyana wa Adda abin da ya faru kamar yadda mai martaba ya shaida mata har ta kai ƙarshe. Ran Adda a mugun ɓace ta kalli Ladidi da Aisha cike da baƙin ciki ta shiga yayyafa musu maganganu masu kaushi da suka sa nan da nan jikin Aisha ya ƙarasa mutuwa. Banda kuka a lokacin babu abin da take yi, zuciya cike da tsantsar nadama da dana sani saboda sosai a lokacin kalaman Adda suka yi tasiri sosai a gare ta. Kasa ɗago kai ta kalli Hajiya dai saboda kwarjinin da ta yi mata. Kanta a duƙe ta shiga ba da haƙuri tun ma kafin Adda ta sa ta yin hakan. Tana faɗin ta gafarce ta. Sharrin shaiɗan ne, insha Allahu ko wani ne ma a waje ba za ta sake yi masa kwatankwacin haka ba. Hajiya dai kam tana jin ta har ta kai aya. Ko da ganin irin kukan da take ne a sanadiyyar ƙin kula ta da ta yi, sai ya sa nan take jikin Hajiyan ita ma ya ɗan yi sanyi. Har ya ɗan janyo ta sauko daga fushin da ta fara. Ba tare da ta kalle su ba ta fara magana. Shikenan Adda, komai ya wuce in dai ta ɓangare na ne, sai dai shawarar da har kullum ba zan gaji da baki ba. Haka tambaya ta gare ki shine shin Duk lokacin da aka ɗauka kina ina har waɗannan abubuwa suka faru. Me yasa za ki saki iyalinki haka sasakai ba tare da kina ba su kulawar da ta dace ba? Ya kamata a ce kin nutsu kin ba wa ahalinki kulawa ta musamman wacce za ta gina rayuwarsu ta hanyar da ta dace. Ina fatan a yau kin gano ma'anar abin da ake nufi da zumunci. Ƙwarai kuwa Hajiya, na gani wallahi, wannan ai babban darasi ne a rayuwa. Amma wallahi duka ba daga ni ba ne waɗannan abubuwan suka faru. Kamar yadda na shaida miki ne, kin san harkokin kasuwanci na ba a nan ƙasar nake yin su ba. Kuma ko da al'amarin ya faru wallahi bana nan, ban sani ba. Haka babu wanda ya sanar min da asalin yadda abin ya wakana sai yanzu da na ji daga bakinki. Shikenan ai, Allah ya kyauta gaba ya sake kiyayewa. Amma yanzu sai ku ƙarasa ku san ta yadda za ku fuskanci ɗan Abdu ku ba shi haƙuri zubar masa da ƙima da kuka yi. A matsayinku na wasu daga cikin ahalinsa, ni dai ina ganin abin kunya ne a ce ta wakana tsakaninmu a matsayinmu na matsayin jini ɗaya. Insha Allahu Hajiya, za mu je kam, ko ba ma shi ba, yau a ce wani ne haka ta faru da shi ai ya kamaci ban haƙuri ko da kuwa ba zai yafe ba. Ai neman gafarar wanda ka ɓata wa shi ne dahir. Juyawa ta yi ga Aisha da Ladidi cikin yanayin jin haushinsu duka tana faɗin, sai ku wuce mu je ai ko, kun tsaya kuna kallon mutane kamar wasu mutanen kirki. Ai da na san abin da ya faru kenan wallahi tun a wancan lokacin ni ma da ba ku ga ƙafata ba da sunan zuwa duba ku. Da haka zan rabu da ku duk a yi yadda za a yi da ku. Sumsum suka wuce suna bin ta, godiya ta yi wa Hajiya sosai sannan suka fice suka nufi gefen Fulani. A can ɗin ma dai ba su wani samu fuska ba har suka ƙaraci ɓaɓatunsu. Sai dai Fulani daga baya ita ma ta ɗan sauka bayan ban haƙurin da Adda ta yi ta mata da roƙon yafiya. A nan ne Adda take tambayar ta Yariman dan tana so ita da kanta ta fara bashi haƙuri a kan laifin da su Ladidi suka kankama masa wanda bai ji ba bai gani ba, ya janyo masa mummunan hukunci. Juyawa Fulani ta yi zuwa gefen da 'yan matan nata suke zaune suna hira abinsu kana ta furta, Abila, maza je ki kira yayanku. Saurin juyawa wacce aka ambata da sunan ta yi tana sakin murmushi kana ta girgiza kai haɗe da miƙewa tana kama hanyar fita. Aisha ce ta ɗago idanunta shaɓe-shaɓe da hawaye har lokacin ta kalli Adda cikin wani irin yanayi kana ta furta, Adda, don Allah ki roƙa min Umma Fulani ta bani dama na bi Abila na je na fara bashi haƙuri. Kin ji Adda? Wallahi ba zan sake bin duk abin da wani zai sa ni ba. Yadda ta yi maganar cikin muryar tausayi ya sa Fulani tun kafin ta ƙarasa ta tsaida Abila tana kana ta yi wa Aishan izinin ta bi ta su tafi. Saurin miƙewa ta yi tana murmushi kana ta yi wa Fulani godiya ta bi bayan Abila suka fice daga apartment ɗin suna nufar apartment ɗin su Yarima. Tafiya suke tana biye da Abila, banda kalle-kalle babu abin da take yi sakamakon hanyar da ta kasance mata baƙuwa. Dan tunda take zuwa hanyar bata taɓa biyowa da ita ta nan ba sai yau. Iyakacinta daga gidan idan sun zo ko wani abu ya kawo su apartment ɗin Hajiya Fulani sai kuma apartment ɗin Ummin Yasir. Duk inda suka ratsa dakaru ne suke shawagi da tsaron kowane kusurwa na gidan. A haka suka ƙaraso ƙofar apartment ɗin sannan suka yi cirko-cirko. Abila da ke kan gaba ita ta yi ƙoƙarin knocking sai da suka ɗan ɗauki lokaci a tsaye kafin aka ba su izinin shiga. Cikin nutsuwa 'yar matashiyar ta tura ƙofar ta shiga da sallama a bakinta, Aisha na binta a baya. Ita ma ta yi sallama ƙasa-ƙasa. Yasir ne ya amsa kasancewar shi kaɗai ne kawai zaune a falon kuma yana facing ƙofar shigowa. Tun shigowarsu idanunsa ya sauka akan Abila, nan take ya saki fuskarsa yana yi mata murmushi. Little sister, yau ke ce a nan kuma? ‘Yar dariya ta yi ita ma kafin ta nemi saman cushion ta zauna tana ɗan juyawa kamar mai neman wani abu. Yaya fa yana nan kuwa? Sai da ya jinjina mata kai kafin ya buɗe baki da niyyar yin magana. Idanunsa ne suka sauka kan Aisha da sai a lokacin ne ma ya ankare da cewar ba Abila ce ita kaɗai ba. Kamar wadda aka matsawa force haka ya kafe ta da ido yana kallo. Zuwa wani lokaci kuma a hankali ya shiga sake tsuke fuskarsa daga murmushin da yake yi wa Abila. Yana nuna Aisha da hannu kuma yana magana. Abila, wannan kuma ina kika samo ta? Sai da ta kalle shi sannan ta yi ɗan murmushi kana ta fara magana. Oh ya Yasir, sister Aisha ce fa. Kuma Umma ta ce mu taho tare saboda tana son ganin Yaya Yazid. Kai ya shiga girgizawa kana ya taɓa baki kamar ya ga abin ƙi, fuska babu walwala, sannan ya ci gaba da magana. Da kyau, duba shi cikin bedroom, ina tunanin yana can. Ya bata izini kafin ya gyara zamansa yana girgiza kai zuciyarsa cike da son ganin diramar da za ta wakana idan Yazid ya fito ya iske Aisha a gurin. Miƙewa Abila ta yi cikin sauri ta kama hanyar da za ta sada ta da inda bedroom ɗin nasa yake.
Nan ɗin ma sai da ta yi knocking daga ciki Yazid yana kwance saman resting chair ya kallo ƙofar. Ba tare da ya tambaya ba ya miƙe ya nufo ƙofar cikin jin haushi, don a tunaninsa Yasir ne yake neman raina masa hankali. Shi yasa ya ƙi yin magana kawai. Yana buɗewa cike da sanyi wa Yasir ɗin masifa idanunsa suka sauka kan Abila. Tsaki kawai ya iya ja kafin ya furta, "Menene kuma?" Ita ma ba tare da wata damuwa ba ta furta, "Umma ke kiranka." Jinjina kai ya yi kafin ya furta, "Mu je." Juyawa ta, shi kuma yana biye da ita a baya suka fito. Sam ko da ya fito hankalinsa bai kai masa kan Aisha da ke zaune ba, sai Yasir kawai da ya kalli sashin da yake yana cewa, "Bros, na je apartment ɗin Umma na dawo." "Ok, sai ka dawo, amma kuma ka yi baƙuwa fa." Har ya kusa da bakin ƙofa ya juyo yana shirin yin magana, "Baƙuwa fa? Kuma aka ce maka ni take nema?" "Ƙwarai fa, ai dawowa ya kamata ka yi ba ka tsaya tambaya ba." Tsaki ya ja kafin ya wuce abunsa yana faɗin, "Idan ta damu da ganina sai ta jira na fara amsa kiran mahaifiyata. Da kyau Mr. Right, sai ka dawo." Ficewar sa yayi ba tare da ya sake ko da waiwayowa ba bare su sa ran zai dawo ya ga wacce aka ambata da baƙuwar tasa. Duk da ya ganta zaune sanda ya waiwaya, hakan ba wai yana nufin ya gane ta ba. Hasali ma ko da ya kalli gefen da take bai iya hango fuskar ta ba bare a ce ya shaida ta. Ya kama hanyarsa yayi. Wani ƙayataccen murmushi Yasir ya saki, don dama ya san dole za a rina. Yadda yake da kyakkyawan sani akan Yazid, ya tabbata matuƙar ya ji kiran umminsa to fa duk wani mai uzurin son ganinsa sai dai ya jira, don babu yadda za a yi ya tsaya sauraron wani har sai bayan ya je ya dawo. Abila ce kawai ta iya dawowa da baya har zuwa inda Aishan take tana cewa da ita, "Sista, ki taso mu je kawai don babu lallai ya dawo yanzu." Jiki babu ƙwari kamar kazar da aka jefa da gishiri ta miƙe ta bi ta suka fice zuwa gefen Fulanin don kashe bus ɗin a can kamar yadda aka fara. Daidai shigowar su Yazid ya ɗago kai saboda maganar da umman nasa take masa lokacin na batun su Ladidi da suka zo neman afuwarsa. Ya sa shi jin maganar wata daban. Su kam suka shigo cikin turakar tata. Nan take idanunsa kuwa suka sauka kan Aisha da ta shigo bayan ƙanwar tasa. Ganinta a lokacin tuni ya haddasa masa yin wata irin miƙewa da bai shirya mata ba. Yana tsuke fuska haɗe da jifanta da kallon tsana. Cikin fusata gami da ɓacin rai ya shiga nuna ta. "Umma, dama akan waɗannan kike magana? Matuƙar a ce waɗannan su ne wanda kike nufi na yafe musu, babu abin da zai sa na aikata haka. Tsakanina da su tun daga ranar da suka aikata min ta'addanci, daga nan gaba ta shiga tsakaninmu ni da su, babu wata alaƙa a tsakaninmu face ta tsantsar ƙiyayya. Daga nan kuwa har tashin duniya. Ko da a ce yafiyata ita ce kaɗai abin da zai ba su nutsuwa a rayuwa. Da a ce na yafe musu har abada, gara su yi ta rayuwa cikin tsakani mara iyaka. Saboda haka Umma na, ki yi haƙuri kawai ki daina sa baki akan wannan maganar. Ni da su matuƙar muna raye ina tabbatar miki ba za mu taɓa zama ƙarƙashin inuwa guda ba. Na tabbata matuƙar suna nan to fa duk inda suka yada zango za su gurɓata ni'imar da Allah ya yi a wajen ne. Ina sake tabbatarwa babu yafiya tsakanina da su." Yana faɗin haka ya rusuna yana cewa, "Ki huta lafiya." Cikin nutsuwarsa ya kama hanyar ficewa abunsa ba tare da ya ko sake waiwayowa ba. Haka ita ma Fulani tana kallo ya sa kai ya fice ba tare da ta tsaida shi ba. Sai bayan fitarsa a gurin ne Fulani ta numfasa kana ta waiwayo ga Adda da fuskarta ta nuna rashin jin daɗin kalamansa. "To Adda, ina fatan dai kun ji abin da ya faɗa. Da fatan za ku yi haƙuri ku kuma ci gaba da jinkirtawa, wataƙila nan gaba idan ya sauko Allah ya ba shi ikon yafe muku." Kasake Adda ta yi ta kasa cewa komai har sanda Fulani ta kai aya sannan ta jinjina kai tana faɗin, "Gaskiya ne Fulani, na ga abin da ya faru kuma na ji komai daga gurin Hajiya. Sai dai duk da haka gaskiya ban ji daɗin furucin da Yarima ya yi ba. Duba da kasancewar Ladidi matsayin kamar uwa take a gare shi. Haka ko ke kanki ai ya kyautu a ce kin rusunar da shi ya yafe musu haka nan, tunda har Allah ya sa suka gane sun yi ba daidai ba kuma suka zo da niyyar neman gafarar abin da suka aikata." Murmushi Fulani ta yi mai taushi tana jinjina kai kana ta furta, "Haka ne kam Adda maganarki. Tabbas Ladidi tana matsayin kamar uwa ne a gurinsa, sai dai kuma tun a farko ita kanta bata ɗauke shi a matsayin ɗa ba. Na tabbata da ta kalle shi da wannan matsayin haka ba zai taɓa faruwa ba. Haka nan ko da a ce wani ta ji labarin zai aikata masa haka, matuƙar tana matsayinta na uwa, dole ne za ta yi ƙoƙarin ba shi duk kariyar da ya dace, sai dai kuma kash, itan da kanta ta yi ƙoƙarin ganin ta gurɓata masa rayuwa. Kin ga kuwa ni duk abin da ya ce ba zan taɓa ganin laifinsa ba.
Matuƙar kuma na ce zan biye wa abin da kuke so har ya zama na tursasa shi ya yafe musu, na tabbata ban yi masa adalci ba a matsayina na mahaifiya.